Tirƙashi, a yanzu haka dai rikici ne ya ɓalle a shafukan sada zumunta bayan da ake zargin jarumar Kannywood Hadiza Gabon an saki update ɗinta. Yanzu haka dai shafukan sada zumunta sun cika da maganganu kala-kala da suke fitowa daga ɓangarori da dama. Mu dai a cikin kalaman da muka samu, mun samu matar Salim Goje, wannan shahararren ɗan kasuwar da ke Abuja, inda ta wallafa chatin na wasu mata da suke bibiyar mijinta, ciki kuma har da shahararriyar jaruman nan wato Hadiza Gabon. Tun da fari dai matar Salim Goje ta fara bayyanawa tare da wallafa matattakin da suke bibiyar mazajenta, daga ciki har da Hadiza Gabon da kuma wata mata matar aure a jihar Katsina, da ma wata wadda yanzu haka dai tana ta sakin abubuwa a kansu, wanda yanzu haka a shafukan sada zumunta, musamman ma shafin Instagram, ake ta fitar da update update ɗin nan, wanda idan kuka biyo mu sannu a hankali za ku samu update ɗin nan a wannan tasha domin ku kalla. Idan zuwan ku ne na farko wannan, ku danna mana subscribe, sannan ku danna like, ku yi comment da yes, wanda insha Allahu da zarar mun ɗora zai zo gare ku. Yanzu haka dai matar Salim Goje tana ta bayyana irin matattakin da suke bibiyar mazajenta da ma abubuwan da suke yi a ƙasashen waje idan har sun fita. Matar Salim Goje dai ta samu waɗannan chatin ɗin ne a wayan mijinta, wanda har ta ga ya dace ta bayyana wa duniya irin abubuwan da suke faruwa a cikin gidan aurenta, wanda ta ce ita fa ba za ta iya jurewa ba, lamarin da ya sa aka hango wasu maza cike a bakin ƙofar gidanta, wanda har ta yi zargin cewa sun zo su hallaka ta, inda nan da nan ta hau live video ta rinƙa kiran te neman taimako, inda ta nemi al'umma masu kallon wannan live video ɗin da su taimaka su kirawo mata 'yan sanda domin kar a halaka ta, saboda tana ƙoƙarin sakin update ɗin matan da ke bibiyar mazajenta. Ku yi mana subscribing, za mu saka muku bidiyon a nan gaba domin ku kalla.